To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa ta na'ura, amma dai zuwa yanzu an shawo kan matsala. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
To, comrade, watakila yanzu zan dawo daga
Eh, za ka dawo da shi kan turba kenan.
Eh, ka koro bayani, sai kuma na'urar ta yi mana, an ce wai karfen nasara Tabbas.
ba shi da tabbas.
To watakila da za ka dan koma da baya kaɗan akan abin da ya shafi matatar Dangote da kake mana magana da kuma misalan da ka ke ƙoƙarin ka buga.
To, masha Allah, mun gode da samun wannan dama na dawowa cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, kamar yadda na ci nake bayani ɗazu. Malam Umar, na ma bayani ɗazu akan cewa Afirka uwa ce. Kuma duk lafiyayyar uwa mai lafiyayyen tunani takan raising ya'ya lafiyayyu masu lafiyayyen tunani. Wanda hakan ya sa mu ne kawai muke rayuwa kara zube. Mukan ɗauki komai ba komai ba ne.
Haka ne.
A wa'annan mutanen, shugabancinmu da yadda zai samu da yadda za a gudanar da shi, gani suke kamar cewa mu ba mu cancanci mu yi hakan ba. Hakan yasa suke mana katsalandan akan duk waɗansu abubuwan da suka shafi al'amuran ci gaba a Najeriya, da kama daga shugabanci zuwa abin da ya shafi kasuwanci zuwa duk wani al'amari na rayuwa. Kuma sorry to say, kusan zan ce, malam, babu wata ƙasa a duniya da za ta iya rayuwa kai tsaye in ta cire Najeriya complete a jikinta ta ji daɗi.
A duniya duka?
Duniya duka, Malam Umar. Zan ɗan ɗaga yatsa saboda ai duniyar kamar fila ce. In ba wancan, wannan zai samu matsala, in ba wannan, wannan muna daga cikin filolin da suka riƙe duniya, Malam Umar. Wannan ina tabbatarwa masu kallo da sauraro, saboda hakan ya sa idon duniya ya komo kan Najeriya.
To amma ina matsalar take? Mu ba mu san da cewa mu ginshiki din bane, ɗaya daga cikin ginshikai ne muke wasa, ko kamar yadda kace shugabanni da aka rasa a baya wajen tafiyar da al'amura yadda ya dace.
Malam Umar, da yawan mu kusan zan ce mun sani. Babban matsala da ake samu shine su wa'annan mutanen tsarin rayuwarsu ba irin namu ba ne. Kusan zan ce suna da wani wayo ne wanda idan wayonka bai kai wayo ba, ba za ka iya gaba da gaba da su ba. Wato abinda suke kira smart. They are very smart in the sense that su yanzu, Malam Umar, ba kai ne damuwansu ba, ni da kai. Ai da haƙorinmu 30 yanzu canja ka ai zai yi wahala, yana da wahala. Suna abin nan da ake kira grooming, suna reno. Su rene ka daga lokacin da kake kame-kame a rayuwa, kana ƙoƙarin ka zama wani abu, zuwa lokacin da za ka zama wani abu don su yi wani abu da kai. Hakan ya sa kake ganin duk waɗanda za su zo koridon da zai nuna cewa za su karɓi wannan dama da suke da ita ɗin, to ba a yi da su. Ba a yi da su. So ba za ka ma iya zuwa ainihin wurin da za ka nuna musu cewa ka san yancinka kuma kana son kai wani abu akan yancinka ba. Idan ka lura ai fagen siyasa a misali, a nan ne ake samo shugabannin, tunda democracy muke yi. Duk da dai tana nan tana haka haka, maka ta guja duka zaure ce tana haka haka. To a magana na gaskiya shine ba wani abu bane ya kawo haka illa wannan reno da suke yi. Malam Umar, ka yi haƙuri, idan na ce maka na gamsu da tsarin gudanarwa na demokuraɗiyya a wannan lokacin, na makarya.
Wato dai kana ganin duka matsalolin da ake samu a wannan ɓangare.
tsarin gudanarwa complete, Malam Umar, ba ma kan layin da za mu kai inda muke so mu je. Kuma wannan shishigin shi ya kawo mu ga wannan gabar. Shishigin da suke mana din shi ya kawo mu ga wannan gabar. Malam Umar, mutane ne wa'anda yanzu nan ai idan ka lura ko ina a rufe yake, sealed.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu za ka yi mafarkin wani sauro ya cije ka ana, Malam Umar, ta ina zai samu ƙofa? To aka ce sai bango ya tsage kadangare ke samu shiga.
Gaskiya.
Wa'annan mutanen sukan kawo mana balagurbin mutanen da sun riga sun gurɓata tunaninsu, sun riga sun yaƙi tunaninsu, sun seta su akan yadda suke so kafin su kai ga su ne a ce wane ne shugaba. Duk wanda ka ji ana maganan cewa wane ne shugaba, to malam, auna shi da kyau.
Malam Umar, bata tsaya nan ba, tun daga offices. Duk wanda ka ga yana ɗaukan promotion on and on, on and on. Da promotion lokacin da ake rayuwa na gaskiya a Najeriya kuma da sauran abin nan, promotion mutumin da ya san aikin da yake yi ne kawai ke samun promotion, amma yanzu ba haka ba ne. To haka suke mana, abin da suke mana kenan. Za a dinga ɗaga ka, ana kamba maka daga gidajen jaridun su na duniya, saboda mun riga mun zaga mun kalli kanmu a matsayin bayi. A ta kamba ma mutum har sai ya kai wurin da lokacin da zai je da ku gane cewa level na damages da zai muku a ƙasa ba za ku iya dawo da shi ba, saboda ya kai gurin da kasan aka ce maka mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye power ya shiga hannun da ba daidai ba.
Mulki.
Mulki. Shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a auna mutum bisa ga sallansa ma kafin a bashi mulki, ba a auna shi. Wallahi babu. A sallanka baya cikin ma'aunin baka shugabanci.
Eh, wato adalci daban wani lokaci kuma
Ƙwarewanka da mu'amalarka. Za ka samu mutum mai ilimi ne da addini da waye da sauransu, amma mu'amalarsa da mutane very poor.
Haka ne, gaskiya ne.
So mu'amala da mutane daban,
Shugabanci.
Shugabanci Daban.
shugabanci daban. So su sukan tampering da settings ɗin tunaninka ne kafin a kawo ka inda ake son a yi amfani da kai. Wannan na ga maka cewa still za mu sake komawa kan refinery Dangote din.
To, na.
Don wannan abin da muke magana a kai shine ya haddasa wannan abin. Cece kucin da aka samu tsakanin gwamnati da refinery Dangote ai ba wani abu ba ne da yake ɓoye. Yana nan a corridor na social media, mutane sun gani, an gaya mana cewa wane ne ministan mai ne?
Eh, shugaban kasa ne.
Shugaban kasa ne ministan mai.
Mai ɗin.
Malam Umar, zan yi amfani da wannan dama, ni sakataren wata organization ne. General secretary ne na zone. Zaɓe aka yi, aka zaɓe ni. Malam Umar, in na gaya maka abubuwan da nake gani kan menene shugabanci a ƙaramin wannan muƙamin, Ni na san da cewa idan aka ce maka wai mutum zai zama shugaban ƙasa ya kuma ya riƙe ministan mai kuma a zauna lafiya, na rantse da Allah, duk wanda ya gaya maka wannan abun labari yake baka, tatsuniya ce kawai.
Wannan gurin kawai.
Duk da dai kusan Wannan shine karo na biyu a jere da shugaban ƙasa yake riƙe.
Aikin ba zai yiwu ba. Aikin ba zai yiwu ba. Yes, wannan kuma in ka taɓo baya shi ma sai in jawo wanda ya sauka ya bashi din, shi ya koya masa wannan abun a yau. Duk the same problems da aka dinga samu kenan. Ba yadda za a yi a ce shekaru sun kama ka, karatu ba za ka iya zama ka karanta peji 50 ba ma a lokaci ɗaya. So report ɗin nan, wa yake baka report? Ya kake gane me yake faruwa? Babu. Saboda haka dole a samu lapses akan abin da ya shafi wannan. Sannan kuma interest da nake magana, personal interest ya shiga abin wuce tunanin duk kowane ɗan Najeriya. Hakan yasa kake ga ana ta wallahi tallahi. Kwanakin baya ina sauraron, sai na ga IPAM ne kowa wannan organization na masu
IPOB.
No, dealers na na
Oho, IPMAN,
IPMAN.
IPMAN. IPMAN suna jayayya da gwamnati akan cewa farashin mai din yayi yawa. Don girman Allah, Malam Umar, a kai a matsayinka na ma'aikacin wannan ofis ɗin, ko kuma in ce ɗan jarida da ke bibiyan abubuwa da al'amura da suka shafi duniya ma gaba ɗayanta, idan aka ce maka yau ɗan kasuwa zai zo yana ce maka farashin nan ya kamata mu rage, don kai ka ga imagine wani riba ya samu a ciki.
Ɗan jarida.
Kasan yanzu abin babu control, babu control, saboda sun kawai za ka zuwa in ka duba ma signboard din ma da suke dan sa farashin ma an daina sawa, saboda kawai sai ka shiga kayi parking sai ka ga kuɗin su.
Sai ka ga abin da
Lokacin kuma an sa ma bakin famfo a gindin mota, ba yadda ka iya, haka za ka sha. So interest ne wanda interest ɗin nan ya affecting economic badly, ba don komai ba saboda idan ka lura, mai ai shine ginshikin abin da yake gudanar da tattalin arzikin kusan kowace ƙasa a misali a yanzu.
To amma wannan ya shafi tattalin arziki da muke magana. Kwanakin baya ko makon da ya gabata, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bijiro da irin waɗannan koma baya da ya caccaki wato tsarin shugaba Tinubu, inda shi ma ya yi martani cewa ai kai ma haka kai. Ga kuma maganganun da Sulu Gambari ya yi shi ma dai duka akan maganar tattalin arziki. Shin kamar ta ina ne gizo ke sakar?
Masha Allah. To magana na gaskiya shine Obasanjo, ba zan ma so ne magana akan Obasanjo ba.
Saboda?
Saboda Obasanjo idan ana neman haddasana, Ka san ba a karɓo hadisi sai ka ji an ce an haddasana ko
Kai ma ka yadda daga lokacin da aka fara samun
Aka ce haddasana kuma ta ƙare.
To, haddasanar duk matsayin da muke kai a yanzu, a halin da muke ciki a Najeriya, shine genesis.
matsaloli.
Ma'ana shine tushen duk wani abin da muke kai a yanzu. Malam Umar, zan yi magana akan Obasanjo, zan yi magana ne akan 1999 constitution. Masana doka, masana tattalin arziki, masana zamantakewa, masana tsarin tsaro, masana waye-waye da sauransu, duk sun daɗe suna analysis akan cewa dokar 1999 constitution, in ana son a yi gaba, sai an gyara ta, sai an yi gyara. Waye yi ta? Obasanjo ne, Obasanjo ne.
Obasanjo ko dai 'yan Najeriya?
To, a misali, ai in ka duba a tsarin yadda siyasa take gudana a Najeriya, kusan yawanci
Musamman tunda ai kaga sai bayan dokan ma sannan shi gwamnatinsa ta fara ai.
Haka din ne kuwa?
Eh, a 1999 ba.
1999 constitution, bayan hawan Obasanjo ne aka fara aiki da ita?
Na'am.
Na ɗan
Kusan ai ita ce dokan da ta kawo ta dawo da demokuraɗiyya ma gaba ɗaya A rukuni na huɗu kenan za a ce.
Ta dawo da demokuraɗiyya. Eh, a maganan ka haka ne. To, amma 1999 constitution, Obasanjo bai zai iya ce maka escaping daga contribution da yin ta ba. Saboda me? Saboda kusan duk wani wanda zai yi aiki a Najeriya, idan ka duba tsarin doka, National Assembly sun zama rubber stamp. Dalilin da ya sa ne wannan magana shine ba a yin wani doka da presidency za ta ce ba ta so kuma ya scaling, to zai yi wahala. Idan ka ƙirga 10, zai yi wahala ka samu guda biyu ne kawai suka tsallake. So abin da nake faɗa a nan shine idan shugaba yana so a yi, za a yi. Idan baya son a yi, to ba za a yi ba. Magana na gaskiya kenan. Sannan zan koma ɓangaren cece kucensa tsakaninsa da shi wannan shugaban kasa mai ci na yanzu, ma'ana Bola Ahmed Tinubu. Idan ka duba response ɗin da ya bashi, gaskiya ne. Saboda me? Saboda kai ka ɓata. Idan ka duba ai Najeriya, ba muna maganan tun farko ma, ba maganan cancanta ake ba ni shiga ofis ɗin. Wannan mun ajiye shi a gefe tukuna. Mun ajiye shi a gefe. Magana na gaskiya, ba cancanta ake magana ba. In cancanta ake magana, mutanen kirki, ban ce shi mutumin banza ba ne, amma magana na gaskiya shine ni ba na musu kallon mutanen da suka zo su wakilci Najeriya.
To, gaba ɗaya ma.
Wannan shine magana na gaskiya. Malam Umar, ya za a yi in ce ni wakilinka ne? Ina zaune kusa da kai kana ihu, Malam Umar, yunwa, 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 ina kallon ka. Kana cewa na ɗora ma wani abu mai nauyi, ina kallon ka, kuma a hakan ni wakilinka ne?
Sukan ce wai kaman gyaran karaya ne, dole sai an yi haƙuri.
To Oye, masha Allah, haka ne yadda suka ce.
sauran irin.
Na gode ma yadda kai wannan magana kace suka ce haka ne suka ce. Fine and good. A idan muka duba wa'annan mutanen, wani karya suke gyarawa? Yanzu kai relief da kake da ita a lokacin da kake karyan nan da kuma yanzu da ake ce ana gyara ma targaɗin nan, kai ba za ka zargi mai gyaran targaɗin nan cewa shi ya karya ma kafan ba ma a halin da ake kai da yanzu? Magana na gaskiya, magana na gaskiya. Saboda idan ka duba yanzu, Malam Umar, yanzu wallahi inda dan zaka sa 'yan Najeriya su yi layi, ka ba su biro, ka yi column, ka ce a yi ticking na cewa yaya mun samu ci gaba ko na mai da ku inda muka fito, malam, za su iya bai da kai 1999, za su mai da mu 1999. Shi ne hakan yasa nake ce maka demokuraɗiyya ba ta solving din problems din Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Ƙara shi take yi.
Ba a cika alkawuran da ake.
Ba a cika alƙawura. Sannan duk wanda ya shiga ofis ɗin gani yake kaman shi kaɗai ne, wai sai ya mai da kansa wani ƙaramin Allah.
Gaskiya ne.
An kawo ka ne a taken nan, taken kawai ya isa. Inda za ka ɗauki taken kawai a matsayin abin da za ka yi hukunci wa kanka, to na yi imani da Allah za ka yi adalci wa ɗan adam. Saboda me? Saboda an ce gwamnatinsa ne, shi ya yi gwamnatin don shi wa shi kansa. Sai ya zo ya zamana duk wanda ya shiga ofis ɗin nan, shawarin kowa baya sauraro, kowa kallon kowa yake yi.
Ba ka ganin hakan na da alaƙa da yanayin yanda su ma 'yan ƙasa suke zaɓo shugabannin? Ana su shugabannin kafin su isa zuwa ga wa'innan mukamai Sai sun ɗan yi wani hidima haka ga 'yan ƙasa. Ba ka ganin wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su kuma in sun hau ɗin suke kau da kai?
To, wai an ce in bera da sata, to daddawa ma da wari.
daddawa
Magana na gaskiya, a wannan ɓangaren haka ne, a ɗaya ɓangaren kuma ba haka ba ne. Dalilin da ya sa na saka shi da fuska biyu shine, idan ka lura da yadda halin da talaka yake ciki, wa aka ce kamar mutum ne da ruwa ya ja. Takobi za ka cire a gidanta ka miƙa masa, zai riƙe. Zai riƙe saboda yana ganin kamar mafita ne. So a misali abin da Yawa, ba zai fahimci cewa za ta ji mai ciwo ba.
sa za ta ji mai ciwo.
Yana iya yiwuwa ta yanki hannunsa, jinin yana zuba ma, amma in dai tana Bai ji ba ma, bai sani ba.
riƙe ma ji ba, bai ma sani ba.
So halin da 'yan Najeriya suka shiga ciki kenan. Wanda ya sa kake ganin idan aka kawo musu, ba taliya ba ce wannan karan, ai taliya ce, magana ne na gaskiya ai, Malam Umar.
An karɓi taliya.
Taliya ce. So wannan aikin taliya ce. To muna fatan a koyi an da fatan cewa ko zan ce sun koyi karatu, shi ɓangaren talaka kenan. Sannan ɓangaren abin da ya shafi Su shugabanni, mutane ne da ake ɗaukowa wa'anda gaskiya magana na Allah, suna losing ba su da connection ta abin da ya shafi wane ne talaka.
shugabanni.
Malam Umar, ba mu ga komai ba fa.
Ko?
Wani sabon labari, wallahi ba mu ga komai ba. Idan aka ci gaba da haka, Malam Umar, muna mu'amala da mutanen nan daga wajen gidajensu har cikin gidajensu. Malam Umar, yadda aka takura talaka, aka rufe opportunities daga shiga hannun kowa. Na zo Abuja sanadiyan opportunity ne.
Dama.
Dama ce. A ƙanin babana ya samu aiki a CBN, shi ba kowa ba ne a lokacin. Ta yaya ya samu? Lokacin opportunity a buɗe take, za ta iya shiga gidan talaka, za ta iya shiga gidan mai kuɗi, za ta iya.
Ana kwatanta,
Amma yanzu, Malam Umar, duk abin da ya shafi wani abu yes, sai wa ka sani, wa ya san ka.
ya zama sai wani ko wa ka sani.
In baka sani ba. So saboda haka a ɓangaren su gaskiya kusan zan kwashi laifin gaba ɗayan ɗora musu, saboda ba don wani abu ba, saboda an aka ce kai shugaba ne, ai kakan duba raunin mutane.
Sosai.
Kakan duba kamar yara ne a gurinka. Idan zaka je kasuwa, in ka tambayi yaro me zaka siya masa, ko tsirara yake tafiya, zai ce maka biskit.
Tabbas.
Me yasa bai ce ka siya masa wando ba? Saboda ƙarfin tunaninsa da lissafinsa bai kai nan ba, shi biskit ɗin nan yake so. Inda zaka sayo wandon da biskit, Malam Umar, kai haka ka jera su guda biyu, zai iya ɗaukan biskit ya bar wando.
Zai ɗauka, ƙwarai kuwa.
To abin da shugaba ya kamata ya kasance kenan. Ya kamata a ce shi ya san menene ya cancanci al'ummarsa don su samu relief, saboda da zaran ka tara
To kuma kaga da wannan tunanin suke kafa hujjan cewa suke ƙin jin mai talaka yake faɗa. Su suna nuna cewa kamar sun san abin da ya fi kamata da talakan, saboda haka za su yi kawai ko da talakan bai gane cewa shine abin da yake buƙata.
Na haka ne, a wannan za su yi faɗi haka saboda duniya ta gani akan tebur akan cewa suna yin
Tunda kaga ai maganan misali shi kan shi tallafin man fetur, shi kan shugaban a wurin yaƙin neman zaɓe ya faɗi cewa idan ya samu mulki zai cire tallafin man fetur, kuma duk abin da talaka zai yi ba za a mai da wannan tallafi ba. Ma'ana yana ma talaka hangen cewa wannan abin shi ne abin da ya fi dacewa, ko da ko shi bai fahimta ba a daidai lokacin da ake ciki.
To an dawo kan aikin interest, maganan mu na baya da su duk maganan interest. Idan ka tuna lokacin da Buhari, shugaban kasa Buhari, wanda ya kusan ce mai ritaya, yake kan mulki, wani pressure ne bai receiving ba daga IMF, daga World Bank?
Matsin lamba.
Matsin lamba akan cewa ya cire wannan tallafin. Ya ƙi. Ai saboda yana kan kujerar ne, ya san me ke faruwa. A yanzu kusan da wanda ya ce a cire da wanda ya goyi bayan kar a cire, yanzu duk mun fahimci menene tallafin.
tallafin ma kansa.
Kwarai kuwa.
Yanzu ok, tallafi an cire, menene dalilin cirewa? An ce yana zuƙewa gwamnati kuɗaɗen shiganta.
Kuɗaɗen shiga.
Yana tsirarin mutane ke
Sannan kuma tsirarun mutane
amfana.
amfana. Fine, yanzu in aka saka ta a tebur, ai na san da cewa kai kanka lita 2 ko lita 20 ɗin da ka sha zai baka an san wannan tambayar.
Kwarai kuwa, sosai.
Idan ka duba daga ɓangaren wa'anda ake zargin su suke moran abin, Zuwa ɓangaren wa'anda suke moran abin. Malam Umar, ina tare da wani mutum da babu yadda za a yi in ce in dai jiya na ga ya kalli ido na ya mun kuka, ya ce mun, "Aliyu, wannan hali da ake ciki sai Allah ya kyauta," ba za ka yadda ba. Jigo ne a ƙasar nan sosai. To amma yanzu an siphoning ɗin tafiyar gaba ɗaya, sai aka mayar da ita asusun gwamnati. Ita kuma gwamnati daga ita sai 'yan uwanta. Su waye 'yan uwan gwamnati? Gwamnoni ne, sanatoci ne, ministoci ne, su perm sec da su duk wani dai mai faɗa a ji wanda za a ɗauki biro a canjin ɗaya ta koma wani figure.
Wanda abin zai bi Ta wurin shi.
To wannan subsidy yanzu ita kuma ta koma wurin su ne. Saboda haka hakan ya sa talaka baya noticing cewa akwai wani abu mai canji. Ai ba zai yiwu a ce kana da abu ƙwaya ɗaya tilo ba, baka da na biyunsa, sai ka ce bari ka yanke na ɗayan, sai ka yanke shi gaba ɗaya tukuna, sai ka sai ka koma ka zauna, sai ka fara tunanin yaya za a yi ka samu wani.
Sai ka fara neman na biyu.
Ai ba a haka a rayuwa. Ba a kashe A lokacin da babu B. Saboda haka kafin ya cire subsidy, ya kamata a ce refineries ɗinsa da suke mace, a ce sai ka shiga ofis ɗin nan, ya zamana in kana da focus, ya zamana abu na farko da zaka mai da hankali a kai shine ka tada naka.
An tada
Yana dan gurgurawa, yana dan gurgur, sai kun yi analysis: lita nawa muke sha, nawa ya kamata a sayar da shi, kaza da kaza da sauransu. In ya fara motsawa sai ka cire.
To ni babban abin da ke ban mamaki ma, shin wa'innan 'yan tsirarun da ake cewa su suke amfana da wannan tallafi, gwamnati ta rasa yadda za ta yi da su ne misali?
To wannan issue ne.
To Saboda a gurguje lokaci yana harara mu, bari ta zama tambaya ta ƙarshe.
To wannan tambayar da kai tana da alaka da wani abu da wallahi ina ga za mu iya awa 2 a nan muna magana akan abin da ya shafi doka. Malam Umar, ni na yi imani da Allah, mutum ne da na yarda da tsarin doka da bin doka. Kuma na sha faɗa kuma zan sake maimaitawa yau a gaban kamara da kuma masu sauraro. Ba za ka jagoranci al'ummar da bata san inda ta fito ba, da kuma inda take, da kuma inda za ta je ba, ka ce za ka yi nasara. Sannan kai a matsayinka na jagora ba za ka yi nasara akan al'ummar da bata san inda ta fito ba, bata san inda take ba, bata san inda za ta je ba. Makaminka mafi girma shine doka. Duk duniya, ɗan Najeriya duk wautar da zai yi, idan ya bar Najeriya, in ya je ƙasashen da ake bin doka, in ya ga an nuna "no parking", ba zai yi parking ba. No kaza, ba zai yi ba. Saboda me? Saboda ya san da cewa in ya yi, sakamakon immediately ne.
Immediately, ƙwarai kuwa.
To babban matsalar da muke magana anan shine wa'annan mutanen da muke maganan a taɓa su ɗin, da me za a taɓa su? Guduman dukan sun doka ne, babu shi. Yana nan akan takarda ne kawai, an rubuta an ajiye, ana labari da shi. Idan ana son a yi a ci ma mutunci ko kuma a dan wulaƙanta ka ko a yi wani biya buƙata da kai, sai a ɗauko doka, saboda abin da kai ɗin ya saba ma doka, sai a ɗauko ta. Saboda duk lokacin da aka ce dokar ba za ta doki kowa ba, to yin samun nasarar yana da wahala.
To ai ta zama kuma
Magana na gaskiya kenan. Wa'annan mutanen, inda akwai aiki da doka mai ƙarfi, malam, da ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Je ka China ka yi rashin mutunci ka gani, ka je North Korea ka je ka yi rashin mutunci, ka je hatta America da muke magana, suna da cycles da wanda duk abin da ka ga yake faruwa a America yau saboda national interest.
Ah, ba zai yi ba zai ba zai yi ba.
Yana saba wa national interest, za a yi kutubo da shi kuma za a yi wallahi tallahi da shi.
Kuwa, tabbas.
So hakan yasa nake ce maka doka ne wannan matsalan, issue ne da ya shafi doka.
To, comrade, za mu iya cewa saboda ƙarancin lokaci, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, watakila za mu sake gayyato ka don mu faɗaɗa wannan batu ta yadda za a ba gwamnati shawarwarin da suka dace, yadda kuma za a yi abin da ya dace a ƙasar.
Dace, ƙwarai kuwa.
Amma dai ka ɗan gamsu cewa an kama hanyar gyara tattalin arzikin ƙasar ne ko?
Malam Umar, ba Ba a ma ɗauki key ɗin buɗe ƙofan fita ba.
Ba kama ba.
Saboda haka
To muna godiya matuƙa. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon tattaunawa na har zuwa yanzu tare da babban bakon namu, wato Comrade Aliyu Hassan, Wanda yake matashin ɗan gwagwarmaya ne, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To yanzu lokaci ne da a gurguje za mu je zagayenmu na ƙarshe, wato na sharhin jaridu, wanda kuma baya ga sharhin jaridun kuma za mu biyo da bako shi ma a cikin tattaunawa, sannan mu buɗe layuka don ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Amma kafin haka bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
كل نفس ذائقة.
Wannan makon ne a daren Litinin 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 Allah ya yi wa tsohon ma'aikacinmu na sashen Hausa Kaftan TV Abuja, Malam Abubakar Ibrahim Muhammad rasuwa. Marigayi Abubakar Ibrahim haziki ne maras kasala a yayin aiki, fitaccen ɗan jarida wanda ya ƙware a fannin gabatar da labarai da shirye-shirye a Kaftan TV Hausa. Shine mai gabatar da shirin Abuja a Yau.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Abuja a Yau.
Yana kuma gabatar da shirin Afirka Gari Ya Waye.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, shirin da yake zuwa muku a duk ranakun Litinin zuwa Juma'a kuma a daidai wannan lokaci daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin na Afirka Gari Ya Waye shine ne ƙunshi ɓangare daban-daban da suka hada da wato sharhin labarin da aka waye gari da su da kuma ra'ayoyin jama'a da dai makamantansu, tare da gayyatar baki domin tattaunawa. Akwai kuma ɓangaren sharhin jaridu wanda muke karanto muku labaru da jaridun ƙasar daban-daban suka wallafa. Daga bisani kuma mukan gayyaci baƙi masana daga ɓangare daban-daban domin taya mu sharhi game da wasu labaran da suka ja hankali. Daga ƙarshe kuma shirin na baku dama ku shigo kuma da naku gudumawa game da labaran da suka ja hankalinku a cikin shirin. Mun wayi gari lafiya, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke masu kallon mu a wannan rana ta Laraba 28 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Da fatan kuma za ku bibiye shirin namu sau da kafa tun daga farkonsa har ƙarshe domin ganin abin da shirin namun ya ƙunsa.
Sharhin jaridu.
Shine babban labarin jaridar ta Daily Trust. Sannan kuma za mu ga cewa a can Maiduguri kuma fa, wato 'yan sanda ne suka ainihin wato kawo cikas ga wannan zanga-zanga a jihar Maiduguri.
Turanci da karanta labaran duniya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniyar daga nan Kaftan Hausa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin aiwatar da rahoton Oronsaye, wadda ya ƙunshi haɗe wasu ma'aikatan gwamnatin ƙasar.
Abubakar ya rasu ne yana da shekaru 28 bayan ya yi fama da rashin lafiya na kusan watanni 3. Ya bar mata ɗaya da ya mace guda ɗaya da sauran 'yan uwa. An kuma yi jana'izarsa a ranar Talata 19 ga watan nan na Nuwamba da yamma a masallacin Juma'a da ke Ƙofar Alkali Ibrahim da ke unguwar Karagwel a cikin garin Gombe, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kafin rasuwarsa ya yi aiki da gidajen rediyo na Refawa FM da Amana FM a Gombe, inda ya kasance mai gabatar da shirin Siyasa Rigar 'Yanci na gidan rediyon Amana. Daga nan ya samu aiki a gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Marigayi Abubakar Ibrahim ya yi karatun firamare da sakandare duk a cikin garin Gombe. Daga nan ya wuce Legal Institute da ke Nafaɗa, inda ya yi difloma a fannin koyon aikin jarida, wato mass communication. Muna addu'a Allah ya karɓi.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na zagayen farko. Yanzu kuma mun shiga zagaye na biyu kamar yadda sanarwa ta gabata, wanda za mu kawo muku manya daga cikin Kanun labaran da jaridun ƙasar nan daban-daban suka ruwaito, inda kuma daga bisani bakonmu na musamman zai shigo don taya mu bitan wasu daga cikin labaran. Sannan kuma daga ƙarshe za mu buɗe layukan waya don baku damar shigowa cikin shirin ku da ke kallon mu don ba da taku gudumawa. To a Rabiu Kaura.
Malam Umar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai masu.
To bari a gurguje saboda lokaci da muka Yawa yanayin lokaci, za mu karanta abin da ya samu na wato kaɗan daga cikin labaran da jaridun suka ruwaito.
lokaci, gaskiya.
A gurguje bari mu fara da jaridar Daily Trust. Mr. Jackson, idan ka shirya, bari mu fara a karantawa masu kallonmu daga jaridar Daily Trust ta wannan rana, wato ta 22. To Daily Trust ɗin a yau ta gina babban labarinta ne akan yadda a wato rundunar tsaro ta Najeriya ta buƙaci cewa gwamnatin ƙasar Finland ta yanke hukunci ko ta yi abin da ya kamata wajen iza ƙeyar shi wannan shugaban IPOB da aka kama a ƙasar Finland bisa zargin ko tunzura jama'a a ƙasar. Wannan shine babban labarin kamar yadda jaridar ta ruwaito, inda kuma daga saman jarida akwai wani labari wanda ke cewa majalisar tarayya ta yi watsi da batun wa'adin shekara 6 da ake, wato kudirin wa'adin shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni, a wato shine single term kenan, sannan kuma a riƙa gudanar da zaɓuka a rana ɗaya a duka. Wannan dai majalisar ta yi watsi da wannan. Sannan kuma daga ƙasa, wancan labari na can ƙasar jaridan yana nuna cewa wannan ƙungiyar nan ta dattawan Arewa, ACF, ta dakatar da shugabanta a bisa waɗansu kalamai da ya yi waɗanda ta ce ba da yawunta ba. To ina ga wannan iya abin da za mu kawo kenan a jaridar ta Daily Trust ta wannan safiya. Sai kuma mu je a gurguje zuwa jaridar Punch. A jaridar Punch ta wannan safiya ita ma za mu ga babban labarin ta ta gina shi ne akan wannan dambarwa ta ƙungiyar dattawan Arewa, wato ACF, inda jaridar ita ma ta maimaita cewa lallai a ACF ɗin ta dakatar da shugabanta, a yayin da su kuma ƙungiyoyin Afenifere da saura suke goyon bayan shugaba a wato Tinubu. Abinda ita ACF ya sanya ta dakatar da shugaban shine bisa kalaman da aka ce yayi na nuna cewa a 2027 ƙungiyar ACF za ta goyi bayan ɗan takara ne daga yankin Arewa, ba wato shugaba Tinubu. Amma daga bisani ƙungiyar ta musanta cewa wannan magana ce ta raɗin kansa, ba ra'ayin ƙungiyar ta ACF ba ne, don haka ma ta dakatar da shi. To wannan shine. Daga nan sama kuma ga labarin nan ya sake maimaituwa na shi wato shugaban wannan ƙungiyar tsageranci ta ta'addanci, wato ta ACF, wanda aka kama a ta afwan ta IPOB, wanda aka kama a ƙasar Finland bisa wato zargin tunzura al'umma da yada wato labaran propaganda, wato na kanzan kurege kenan. To ina ga sai mu tafi kuma zuwa ga, ko da yake ga gwamnatin Lagos daga nan ƙasa ta ba da dalilan cewa abin da ya sa muka sanya ko muka kai kasafin kuɗinmu ya zama tiriliyan 3 na shekarar 2025 a birnin wato a jihar ta Lagos. To ina ga wannan kenan. Sai kuma a gurguje mu je zuwa ga wata jaridar ta Blueprint. A jaridar Blueprint ta wannan safiya ita ma ta bayyana ko ta gina babban labarinta ne akan cewa ba ku da wato hukuncin ƙayyadewa, wato ko kuma ba ku da hukuncin a ƙayyadewa shi shugaba Tinubu makomarsa ko tanadar masa da makoma cewa ba zai takara ba ko zai takara, ba ku da wannan hurumin, in ji wata ƙungiyar Arewa da ake cewa think tank, wato wanda ta caccaki wato wannan zauren dattawan Arewa ɗin. To wannan shine babban labarin da ita wannan jarida ta wato Blueprint ruwaito. Sai kuma daga nan sama, ministan babban birnin tarayya Wike ya bayyana dalilansa da yake son ya ɗauke wato wannan kasuwar nan ta kayayyakin gyaran mota, wato ta Apo Mechanic Village da ake magana. Ya bayyana dalilansa na gusa ko na motsa ita wannan tasha daga matsuguninta zuwa wani matsugunin da daban kenan. To wannan kenan. Sai kuma Mu je zuwa ga wata jaridar ta Vanguard. Jaridar Vanguard a wannan safiya ita ma dai ta gina babban labarinta ne akan abin da ya shafi a martanin fadar shugaban ƙasa da kuma wato headquarter tsaro ta Najeriya a game da kama shi wannan Simon Ekpa, shugaban wannan ƙungiyar tsagera ta ta'addanci ta IPOB, wato da waɗansu mutum huɗu a ƙasar Finland. Wato wannan fadar shugaban ƙasa ta nuna jin daɗinta da kuma ita ma wannan runduna ta tsaron Najeriya a game da wannan. Sannan a wannan akan abin da ya shafi a haraji, ga labarin daga can sama a tsakiya yana nuna cewa za mu tsaya ne a ɓangaren a wato muradin 'yan Najeriya, in ji majalisar tarayya. Wato ba za a yi son kai ba wajen aiwatar da wannan ƙuduri na harajin da aka fito da shi a Najeriya, wanda yanzu haka yake fuskantar karatu a majalisar. To yanzu kuma sai mu je ga jarida ta kusa da ta ƙarshe a cikin Turanci kafin mu shiga Hausa. Watakila su ma Hausan za mu karanto abin da gwargwadon abin da ya samu. Mu je jaridar Guardian. A jaridar Guardian ta wannan wato safiya ta ruwaito ne labarinta akan yadda wato ake ƙoƙarin mantawa da abin da ya shafi ƙasa, wato grassroots kenan da ake cewa a turance, wanda kuma ake ta haifar da matasa a kusan wato kullum a al'ummar Najeriya tana ƙara hayayyafa, amma ba tare da an yi tunanin meye makomar su waɗannan wato matasa da ake yayewa ba. In ji ita wannan jarida, ta gina babban labarinta ne akan wannan, wanda kuma jaridar labarin ya shafe wato shafi 4 da shafi na 5 na ita jaridar idan wato aka buɗe cikinta. To ina ga kamar bari in miƙa ku zuwa ga a mu je ga jaridar ƙarshe ta Leadership, wato ta Turanci, Leadership English, kafin mu je ta Hausar. Ita ma babban labarinta dai ta gina shi ne akan abin da ya shafi wato wannan haraji wanda yake jawo cece kuce a farfajiyar Najeriya din tun bayan da aka aiwatar da ko aka karanta kudirin a gaban majalisa wanda shugaba Tinubu ya aike da shi a gabanta. To ina ga bari in mika ku ga Rabiu Kaura domin karanto mana labaran Hausa waɗanda suka samu a wannan safiya.
To Malam Umar, masu saurare, ni ma zan fara da jaridar ta Leadership, wanda zai zama kamar ci gaba ne akan jaridar Leadership da ka fara karantawa na Turanci. A nan ma dai sun gina labarin nasu ne akan dambarwar shirin Tinubu na yi wa dokar haraji kwaskwarima. Kamar yadda dai wannan magana na haraji ke ta shan maganganu. Ɗangon labarin na cewa ta raba kan gwamnoni da 'yan majalisun Arewa. Sannan kuma dattawan Arewa ma suna zargin cewa akwai lauje cikin naɗi. A ƙungiyar ulama ta nemi a sake nazari, duka dai akan wannan labari na dambarwar shirin yi wa shi dokar haraji kwaskwarima. Daga sama kuma akwai labarin da ke cewa Najeriya za ta amfana da ƙawancen ƙungiyar G20 wajen magance wato fatara da yunwa, in ji shi shugaban kenan Tinubu. Wannan na komawa zuwa ga taron da aka yi na ƙasashe 20 ɗin nan a ƙasar Brazil lallai a cikin wannan makon. A gefe kuma ga labarin
nan. Je kawai wani labaran saboda yanayin lokaci.
Su ma jaridan Manhaja sun gina labarin su ne akan wannan labari na dai haraji har wala yau. Akwai jaridar Muryar 'Yanci, babban labarin su shine
Wanne zaka karanta yanzu?
Muryar 'Yanci.
Jaridar akwai Muryar 'Yanci. Ina ganin tana nan, to bismillah.
Yawwa, babban labarin su shine dole mu faɗakar da mutane yadda za su kare kansu. Wato wannan kira ne daga ƙungiyar nan ta Arewa Consultative Forum, wato ƙungiyar manyan Arewa ko kuma masu tuntuɓa. Sannan kuma daga can sama akwai labarin da ke cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta tsige shugaban CCT Ɗanladi Umar bisa zargin rashin ɗa'a.
Gaba gare shi akwai labarin sarakunan gargajiya ba sa tsoron gwamnoni, wato bayanin Sarkin Musulmi kenan. Sai labarin da ke cewa ma'aikatan jihar Zamfara sun yi barazanar shiga yajin aiki. A gabansa akwai labarin jami'an civil defense sun kashe mayaƙan Boko Haram 50 a Niger. Daga gefe a ƙasa akwai labari akan Hisba, wato za ta samar da ma'auni na musamman ga wato ga auna hatsi a jihar Katsina.
To sai mu je ga jaridar Manhaja.
Ga jaridar Manhaja. Jaridar Manhaja ta gina labarinta ne akan tsakanin ƙudurin dokar haraji da rayuwar talakan Najeriya, wato ya hakan zai shafi rayuwar talaka kenan. Daga can sama akwai labarin Gaza, inda kotun duniya ta ba da umarnin kamo firaministan Isra'ila, wato Netanyahu kenan. Daga ƙasa kuma akwai labari mai cewa matsalar tsaro da katsewar lantarki sun gurgunta kasuwanci a Zamfara. A ƙasa a cikin wasu akwatuna farare, akwatin farko na cewa ku tashi ku nema wa yankin ku mafita, wato shawarar Tinubu kenan ga jagororin Arewa. Kila wannan zai zama martani akan su abin da jagororin suke faɗa. Gaba gare shi akwai labarin majalisar dattawa ta sa halewa Tinubu karɓo rancen naira tiriliyan 1.77. A gaba kuma akwai majalisar wakilai ta watsar da ƙudurin wato wa'adin shekara 6 ga shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Sai labarin Lakurawa, yadda sojoji ke aikin murƙushe su wa'innan 'yan ta'adda na Lakurawa.
To ina ga masu kallon mu duka-duka nan za mu wato dasa aya a kawo muku waɗannan wato labarai saboda yanayin lokaci. To iya jaridun kenan da kuma labaran da muka iya karantowa. Yanzu kuma za mu tafi zuwa ga zagayenmu na biyu tare da bako, amma kafin haka bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa.
Kwanne a daren Litinin 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Allah ya yi wa tsohon ma'aikacinmu na sashen Hausa Kaftan TV Abuja, Malam Abubakar Ibrahim Muhammad rasuwa. Marigayi Abubakar Ibrahim haziki ne maras kasala a yayin aiki. Fitaccen ɗan jarida wanda ya ƙware a fannin gabatar da labarai da shirye-shirye a Kaftan TV Hausa. Shine mai gabatar da shirin Abuja a Yau.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Abuja a Yau.
Yana kuma gabatar da shirin Afirka Gari Ya Waye.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, shirin da yake zuwa muku a duk ranakun Litinin zuwa Juma'a, kuma a daidai wannan lokaci daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shirin na Afirka Gari Ya Waye shine ne ƙunshi ɓangare daban-daban da suka hada da wato sharhin labaran da aka waye gari da su da kuma ra'ayoyin jama'a da dai makamantansu, tare da gayyatar baki domin tattaunawa. Akwai kuma ɓangaren sharhin jaridu wanda muke karanto muku labaru da jaridun ƙasar daban-daban suka wallafa. Daga bisani kuma mukan gayyaci baki masana daga ɓangare daban-daban domin taya mu sharhi game da wasu labaran da suka ja hankali. Daga ƙarshe kuma shirin na baku dama ku shigo kuma da naku gudumawa game da labaran da suka ja hankalinku a cikin shirin. Mun wayi gari lafiya, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke masu kallon mu a wannan rana ta Laraba, 28 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Da fatan kuma za ku bibiye shirin namu sau da kafa tun daga farkonsa har ƙarshe domin ganin abin da shirin namun ya kunsa.
Sharhin jaridu.
Shine babban labarin jaridar ta Daily Trust. Sannan kuma za mu ga cewa a can Maiduguri kuma fa wato 'yan sanda ne suka ainihin wato kawo cikas ga wannan zanga-zanga a jihar Maiduguri.
Turanci da karanta labaran duniya.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniyar daga nan Kaftan Hausa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin aiwatar da rahoton Oronsaye, wadda ya ƙunshi haɗe wasu ma'aikatan gwamnatin ƙasar.
Abubakar ya rasu ne yana da shekaru 28 bayan ya yi fama da rashin lafiya na kusan watanni 3. Ya bar mata ɗaya da ya mace guda ɗaya da sauran 'yan uwa. An kuma yi jana'izarsa a ranar Talata 19 ga watan nan na Nuwamba da yamma a masallacin Juma'a da ke Kofar Alkali Ibrahim da ke unguwar Karagwel a cikin garin Gombe, kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kafin rasuwarsa ya yi aiki da gidajen rediyo na Refawa FM da Amana FM a Gombe, inda ya kasance mai gabatar da shirin siyasa Rigar 'Yanci na gidan rediyon Amana. Daga nan ya samu aiki a gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Marigayi Abubakar Ibrahim ya yi karatun firamare da sakandare duk a cikin garin Gombe. Daga nan ya wuce Legal Institute da ke Nafaɗa, inda ya yi difloma a fannin koyon aikin jarida, wato mass communication. Muna addu'a Allah ya karɓi bakun.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a zuwa yanzu bakonmu dai, wai an raka bako ya dawo. Bakonmu na farko, wato Comrade a Hassan Aliyu Hassan, shine za mu ci gaba da shi a sharhin jaridu kafin karasowar ɗaya bakon namu, wato Alhaji Idris Abdulaziz, wanda bari mu sake baka barka da shigowa cikin wannan zagaye na biyu. Wa alaikum salam. To a mu fara kallon wannan kamu da aka yi wa shugaban IPOB a ƙasar Finland, wanda dama can ƙasar yake zaune, kuma ana zargin ana aiwatar da, ana tafiyar da gidan rediyo da sunan IPOB, ana cin mutuncin 'yan Najeriya, ana ƙoƙarin wargaza, kamar hukuncin ma da aka ce treason ne, cin amanar ƙasa, wanda kuma yanzu shi Nnamdi Kanu yana ma hannun hukumomi, yana fuskantar shari'a. To yayin da shi kuma wannan yana can ƙasar waje yana ci gaba da tada hankali. To yanzu ya shiga hannu, an kai shi kotu, har ma an tura shi kurkukun ƙasar. To yanzu abin da Najeriya take fata a iza ƙeyarsa a dawo mata da shi nan don ya fuskanci hukunci. Ya ka kalli dambarwar baki ɗaya?
To alhamdulillah, magana na gaskiya, A ɗaya ɓangaren abin farin ciki ne.
Na'am.
Amma idan aka duba ta ɗaya ɓangaren za a ga cewa kaman to magana na gaskiya, Malam Umar, zan iya cewa wasan kwaikwayo ne.
Wasan kwaikwayo ne?
Yes.
To.
Saboda Malam, kusan ni mutum ne wanda hankali na bai kwanta da tsarin yadda suke mana kallo ba.
Da su ba.
A matsayin ƙasa, a matsayin al'umma mai cin gashin kanta, a matsayin mutane masu 'yanci da duniya ta recognizing ɗinmu a matsayin ƙasa.
Dama ana zargin ma ita wannan ƙungiyar ana ɗaukar nauyinta don ta tarwatsa Najeriya.
To wannan abun shi yasa na yi wannan magana. Yana ɗaya daga cikin da yasa na yi wannan magana. Saboda dalili kuwa shine, Malam Umar, duk abin da zai ɗaga wa hankalin Najeriya, duk abin da zai ɗaga wa Najeriya hankali kai tsaye ko ta bayan gida, wa'annan mutanen suna ba da gudumawa.
To.
Saboda haka ni kama shi abuna ba wani abu ba ne da zan fara kaɗa ƙararrawa ina farin ciki. Saboda sai na ga abin da aka yi akai.
Gaskiya ne.
Farko kenan. Sannan na biyu, ai muna da mutanen da ya kamata da yawa a kamo a dawo mana da su.
Eh, lallai kuwa.
Yawwa. Me yasa sai wannan ɗin? Don wannan ɗin zaka samu idan aka duba zaka samu ya zo ya saɓa wa ra'ayin wani ne. Hakan yayi haka, haka yayi haka. Magana na gaskiya kenan. Malam Umar, ina su Diezani suke ne?
Gaskiya gaskiya tana can Ingila fa har yanzu.
Hajiya Diezani, ina Sannan muna da mutane irinta irinta waɗanda da zaran sun ajiye mulki
Eh. Ƙwarai kuwa. Za a
ficewa suke yi. Wani ma vizansa na standby.
Wani ma sawa yake ma a miƙa mulkin a madadinsa don ya samu ya arce.
Yana yin haka. Yawwa, ya gudu.
Eh, ƙwarai.
Ku zo ku yi ta wallahi tallahi wayyo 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 a kawo mana shi, ba za su kawo ba. Me yasa wannan din? Dalilin da yake nan yasa ba zan fara ma murna ba ko kaɗa ƙararrawa.
Waye wasan kwaikwayo ne.
Saboda na san Na san ba zai faru haka kawai ba, ruwa ba ya tsamin banza.
Mu je ga maganan wa'adi wanda ake cewa single tenure, wa'adi guda amma na shekara 6. Wannan ƙuduri ya tanadi cewa waɗannan shiyoyi guda shida na Najeriya kowanne ya riƙa yin mulki shekara shida shida ba maimaitawa. Sannan kuma a riƙa yin zaɓukan Najeriya a rana guda na shugaban ƙasa da 'yan majalisu da gwamnoni da kowa, su ma 'yan majalisun jihohi.
Da na gwamnoni.
Amma wannan ƙuduri bai kai labari ba.
Eh, ba dole ba ne ya kai labari, Malam Umar.
Yawwa.
Dalili kuwa shine ba dole ba ne ya kai labari. Dalili kuwa shine idan ka lura da yadda abubuwa suke tafiya shine yanzu, Malam Umar, a misali sai a ce maka wannan gwamnatin za ta yi shekara 6 kafin ka san inda ka nufa. Yanzu fa muna shekara 1 ne da ɗan waɗansu watanni. Amma an yi kukan shekara, an yi kukan da ya kai wani mizanin da auna shi dai kawai kusan jiki ne kawai magayi. Sannan dangane da wannan ɓangaren ta yi ko wancan ɓangaren kar ta yi ko wani waye da sauransu, idan muka duba wannan aure da Allah ya haɗa fa ba namu ba ne. Najeriya fa ƙasa ce mai da Allah ya dunkula ta zama ɗaya.
Kana nufin kudu da arewa amalgamation da aka yi.
Duk wani abu ne da in har muka gane cewa Allah da ya haɗa mu bai yi kuskure ba, to za mu zauna lafiya kuma za a yi adalci ma kowane ɓangare. Abin da nake ƙoƙarin faɗa a nan kenan. Sannan cewa wannan ne yake mulki, wannan baya mulki, idan ka duba shi, Buhari ba ya yi mulkin ba ne ne? Buhari ya yi mulkin. Su waye a gwamnatin Buhari? Yan arewa ne. Yanzu wannan yana yi, yan kudu ne. Amma me suke karawa ne? Kowane yanki idan ka duba, an je aje an zaɓo mutanen ku an zuba, me suke ƙara muku? So abin da nake nufi a nan shine duk wanda aka sa in dai ba bisa cancanta ba da adalci da kuma ganin ƙasa a matsayinta guda ɗaya, to wai an rabu da
Ba a rabu da Bukar ba.
Ba a rabu da Bukar ba, an haifi Habu. Wannan shine magana na gaskiya, Malam Umar. Shine magana na gaskiya.
Lallai kuwa. To mu je ga maganar katsewar wutar lantarki koyaushe da ake yawan samu, a musamman an ce duk sadda aka samu wannan baraka arewacin Najeriya. Amma waɗannan manyan tashoshin nan fa duwa arewa suke, da shi Kainji Da shi Shiroro, Wanda shi ke bawa ɓangaren kudanci wuta, amma koyaushe na arewacin Najeriya yake katsewa saboda kamfanonin da ke can a ɓangaren kudanci.
Da shi Shiroro, na'am.
Shin kamar wannan zargi za a iya yarda da shi, ko kuwa ta ina ake ganin cewa wato mulkin Najeriya na bai ɗaya ne kamar yadda ka bayyana a ɗazu?
Ko akwai wani
To, ya koma kan bayanin da na yi ɗazu. A kullum in za ka yi mu'amala da mutum, akwai abin da Bature yake kira weak point. In ya fahimci inda ka fi rauni, Inda ya fahimci inda ka fi rauni, to ka shiga uku.
Gazawa, eh. Inda ka fi rauni,
Magana na gaskiya shine, ko taka ka yayi za ka iya dariya ma, in ya fahimci cewa ya taka ka baka ji zafi ba, to ba zai ji daɗi ba. To amma babban matsalar da aka samu a nan ita ce kamar maganan da ne akan shekara 6, tenuwa ta shekara 6, wani yanki zuwa wani yanki da sauransu. Na ce maka idan har ba a rungumi ƙasar a matsayin ƙasa ɗaya ba, ake ganin cewa za a yi adalci ma kowane ɓangare, to an rabu da bukar aka a rabu da bukar ba aka haifi abu.
Abu, eh.
Abin da muka yi magana kenan. Sannan dangane da wannan wutar lantarki, idan ka duba ita wannan gwamnatin, ai ta yi cika baki, ta yi barazana, ta yi burga, ta yi waye da sauransu, wanda ya nuna cewa idan a cikin kamfen ɗinsa, ina da video clip kuma yana kan social media, kowa ya gani, cewa idan har bai samar da wuta na awa 24 ba lokacin da ya shiga gwamnati, kar a sake zaɓarsa.
Eh, lalle kuwa.
Ya yi wannan furuci.
Akwai ta clip ɗin, yana nan yana ta yawo a gashi.
To ban tari numfashin ka ba, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Don muka dawo za mu shigo da bakonmu na biyu. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ya wato shirin zai dora. A dakace mu.
Yawwa.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, a yanzu mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin bakin namu, wato Idris Abdulaziz, wanda wato mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma ya saba shigowa cikin a wannan gida a shirye-shiryenmu daban-daban, har ma da sashen Turanci. To, barka da shigowa.
Barka mu dai, Malam Umar.
To, madalla. Da yake tun ɗazu Comrade Aliyu Hassan yana ta wato mana fashin baki, bari in koma gare ka kafin mu sake dawowa gare shi. Mu kalli wannan rahoton da aka ruwaito na yadda ƙungiyar Dattawan Arewa ta dakatar da shugabanta a bisa wasu kalamai da ya yi, wato Mamman Mike Osuman, wanda ake ganin ya yi kalamai ne da suka nuna cewa a Arewa za ta goyi bayan ɗan takaranta ne na Arewa da a 2027, ba shugaba Tinubu ba. To, amma idan har ta tabbata ya yi wannan kalamai, akwai laifi ne haka in aka yi la'akari da yadda Afenifere suke fitowa ƙarara su nuna wanda suke yi a zaɓe?
To, assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan gida na Kaftan TV da ma'aikatanta da kuma waɗanda suke sauraron mu daga wurare daban-daban a cikin Najeriya da ma wasu ƙasashen. Wato magana ta gaskiya, Mamman Mike Usman ya yi magana. A cikin maganganunsa ya maganganu daban-daban abinda suka shafi wannan zama da suka yi. Amma kuma wannan kalami da ya yi shi yasa sai ya fi yayatuwa, saboda su 'yan jarida dama irin wannan kalaman suke nema. Saboda haka sai suka wato baka yayata, suka ta ake ta cece kuce akan batun. Ni a gani na ba kamata yi ma a yi suspended ɗinsa ba. Ya kamata kawai a bashi umarni, ko kuma in ce a bashi dama ya fito ya bayyana cewar wannan kalami da ya na cewar Arewa ba za ta goyi bayan wani ɗan takara ba a 2027 sai ɗan Arewa, wato ra'ayinsa ne. Ba ra'ayin ƙungiya ba ne. A sauran bayanai da ya yi, ya yi bayanai akan kamar yadda dama mafi akasarin sun yi zama irin wannan Arewa Consultative Forum, sun gama ana suna issuing communique, bi ma'ana takardar bayan taro da ake bayyana cewar ga matsaya ta wannan ƙungiya ko wannan da'ira ta jama'ar Arewa. To, amma a wannan karan a cikin bayanan sai shigo da wannan maganar da kuma ra'ayinsa ne, ko ba ka bane? So amma na ga yadda ake ta cece kuce, abin yayi zafi, wanda kuma magana ta gaskiya, in an duba a baya irin wannan, wato ƙungiyar Yarbawa ta OPC da Afenifere sun sha yin kalamai da ya fi wannan ma zafi, amma kuma ba su taɓa ɗaukan matakin korar wani shugabansu ba ko dakatar da shi a baya irin waɗannan abubuwa. Mun gani a lokacin mulkin Buhari da ma can lokacin Obasanjo, lokacin da aka yi ta rikice-rikice na kashe-kashe, a kashe Hausawa, a yi tashin hankali wanda yake tsakanin Hausawa da Yarabawa, a jimma mutanenmu da yawa wani lokacin a hanyoyi da sauransu. Amma Afenifere ko su ko OPC ba su taɓa fitowa sun yi kowa ya janye baya ga shugabanninsu ba. So saboda haka Mamman Mike Usman, batun 2027, magana ta gaskiya, ra'ayinsa ne, ni na sani ba tunda ba matsaya bace wadda su yan ƙungiyar wato ACF suka tattauna kuma suka ce ga shi sun ba shi umarni ya je bayyana wa duniya cewar yanzu fa arewacin Najeriya ba za ta goyi bayan wani ɗan takara a 2027 ba, sai lallai wanda yake dan arewa ne.
To, zan dawo gare ka, Alhaji Idris. Comrade, Palestine sun yi murna da wannan wato sammaci da za mu ce kotun duniya ICC ta yi na kama shi Netanyahu, cewa duk inda, kamar yadda ake mika wannan, duk wata ƙasa inda zai bar ƙasar sai shiga wata ƙasa, to akwai hurumin da za a iya kama shi kuma a mika shi zuwa ga wannan kotu, saboda abin da suka kira genocide, kisan ƙare dangi da yake kan mata da ƙananan yara da sauransu. Kana ga zai kamu a irin wannan yanayi?
A gaskiya ne, Malam Umar, idan ka duba yadda siyasar duniya take, magana na gaskiya, kamar wai abin da Bahaushe yake cewa wai taron teku da yasa.
To, shi ne wannan.
A tari teku da yasa ba. To kuma ka san da cewa wani abu ne wanda Za a iya yasan, amma za a iya gamawa? Shine maganan. Wato abin da ya sa ne wannan maganan shine, idan ka duba suwaye ICC, farkon abin da muke son a fara dubawa kenan, suwaye su, sannan waye ba su ƙarfin da suke wannan muryar maganar da ita. Ba za ka yi maganan ƙarfi da kuma power da sauransu ba za idan ka cire Amerika.
Kuma ita da yake bayan
Sannan wane ne Amerika, wane ne Isra'ila? So wa'annan analysis idan ka yi a bayan wannan abin da yake faruwa, ni a view ɗina zan iya cewa is a IC wood. Kasan an ce akwai Kannywood, akwai Bollywood, akwai Ywood, ko wannan IC wood wannan IC wood kenan.
kuma to wannan kuma Wato wannan din ma wasan kwaikwayo
So wani wasan kwaikwayo ne kawai wanda ake yi don kawar da hankalin al'ummar duniya, don su ga cewa barin shi haka din ba tare da an masa wani barazana ba, kamar zai encouraging wani yayi ko kuma wani abu makamancin haka, mutane za su ga cewa ba a yi wani abu ba, ya aikata laifi.
To amma muna ganin ƙasashe daban-daban na Amerika din da Ingila da sauransu suna zanga-zanga da nuna ƙin jinin abin da shi Netanyahu ke aiwatarwa a Gaza, musamman a Gaza. Wannan ba hujja ba ne cewa da gaske suke?
Malam Umar, wani lokacin idan aka koma ɓangaren Turawa, tsarin gudanar da shugabancin su ya bambanta da namu a nan Afirka. Shine wani lokacin zaka ga al'ummar da are not in the same page, ko in ce ba su da manufa ɗaya da gwamnatinsu. Saboda me? Saboda gwamnatinsu takan dube su ne ta musu abin da ya cancance su. Amurka bata taɓa sa baki akan wani abu da ya shafi ma'amala na duniya ko na cikin gidanta ba wanda interest ɗin ƙasanta ba shine abin da take hangowa ba. Saboda haka su al'umman ƙasa zai iya yiwuwa saboda adalci da, I mean, humanitarian feelings, zaka ji ɗan adam ne, ana wulaƙanta ɗan adam, ka ji baka so, amma ƙasar ba dole ba ne a ce tana tare da su a wani gwagwarmaya da suke.
Alhaji Idris, bari in dawo da kai cikin gida mu kalli wannan kudirin haraji wanda ya tada jijiyar wuya, kuma har yanzu kusan yana ɗaya daga cikin manyan batutuwan da ke haddasa cece kuce da maganganu da yawa. Amma dai majalisar tarayya ta nace akan cewa za ta bi wannan tsari ne ta yadda zai wato amfanar da kowa, amma bisa ga yadda ake kallon kudirin, masana na ganin cewa kawai za a sake wance kalar da arewa ne daga wato halin da take ciki, tunda babu maganan kamfanoni, duk harajin kudancin Najeriya zai tafi. Kai ya ka kalli wannan?
To, alal hakika shi batun wannan haraji, ko kuma in ce tax reform bill da shi shugaban kasa ya gabatar wa majalisa, yana kunshe da abubuwa da yawa. Akwai ta fannonin da mun kalle shi, akwai fannonin da yake zai kawo wa wasu daga cikin 'yan ƙasa sauƙi. Akwai kuma ta inda zai cutar da wani yanki na wani al'umma. Kamar da ake kallon sa din, fannin arewacin ƙasar ana ganin cewar zai samu koma baya ta fannin abin da ake gani wato na al'amarin tsarin haraji din, kasancewar mafi akasarin masana'antu sun fi yawa a yankin kudancin Najeriya. Kamar yadda na taɓa faɗa wani interview a nan baya, an daɗe ana yakar wato tattalin arzikin arewacin Najeriya ta hanyar hana ta makamashi da zai sa masana'antunta su bunƙasa, da kuma wato hanyoyin ba da lamuni na kuɗaɗe domin kafa ita wannan su waɗannan masana'antu. Da yana daga cikin dalilin da suka sa wato tattalin arzikin arewacin Najeriya ta fannin masana'antu ya durƙushe. To mafi akasarin masana'antu ne sun fi yawa a kudancin Najeriya. Saboda haka idan an zo an yi la'akari da wannan bisa wannan shi tax reform, definitely akwai abin da yake nuna maka cewa lalle za a samu koma baya a ɓangaren arewacin Najeriya ta fannin wato samun kuɗaɗen haraji din. Bayan wannan wajen kasawa kenan. Bayan wannan kuma shi a tsari na yadda mu muke gudanar da wato masana'antu a arewacin Najeriya da yadda kudanci yanzu, ko duk mafi akasarin investors in sun zo, abinda suke fara duba ina ne inda ake da makamashin wutar lantarki. Saboda haka za a ga cewar sun fi karkata ta fannin kudanci saboda an arewacin babu wutar. To wannan ya sa su za su fi amfana a kan arewacin Najeriya matuƙa.
Shi yasa akwai lallai wato tsarin da in ba su 'yan majalisa sun zauna sun yi masa adalci ba, lallai arewacin Najeriya za ta iya samun matsala.
To amma Ok, to ko
Na. To a fannin ɓangare kamar ni da kai, me ya shafe mu game da shi wannan tax reform bill? Shine abin duba. A fannin sa yana da matuƙar muhimmanci, domin kuwa a tsari na tax a yadda yake a tafiya a baya, ko in ce a yanzu kafin a yi, in ba an yi zartar da wani sabon tsari na reform din ba, ni da kai duka muna da wani haraji da dole sai mun biya, matuƙar muna iya samun kuɗin da ya kai 800,000 a shekara. Ka fahimce ni?
To.
Amma idan ya zamana a yanzu sabon reform din ya zo, duk wanda yake earnings ɗinsa da kamfanoni Kamfanoni wanda samun su sai ya haura miliyan 50 kafin su biya haraji.
Samunsa, eh.
Su waɗanda suke kamar ni da ka individually, sai samun mu ya haura, ina ga miliyan 25 ne ko zuwa 60 ne ma kafin mu biya haraji.
A za a tsinke waɗansu.
Yawa, saboda kaga anan musamman alal misali haɗa ɓangaren masu ƙananan masana'antu, an daɗa janye musu wannan takunkumin na cewa daga zarar, ina jin da farko, da zarar kayi turnover ɗin da ya kai 3.2 million ko 3.5 million, akwai haraji a kanka. Amma yanzu an janye wannan damar idan har In ƙudurin ya tabbata.
In ƙudurin ya tabbata.
Yanzu masu ƙananan masana'antu dole sai idan income ɗinsu, ka gane, turnover ɗinsu akalla ba a ƙasar ba ya kai daga miliyan 50 abin da ya sama, shine za su biya haraji. Manyan kamfanoni, manya-manyan kamfanoni suna biyan tax mai ƙarfin gaske, wanda da suna biyan kamar kashi 30 profit after tax, I think muke kyautar su ko before tax. So suna biyan kashi 30 ne, yanzu an rage musu, ina ya dawo 26 ko 25 in har wannan kudirin ya tabbata. To ni akwai inda na hango wato tax reform bill din yana da zai matuƙar amfani ga 'yan Najeriya, akwai inda kuma zai kawo matsala. Kaga akwai fannin mu inda muke so shugaban kasa ya duba, kafin ce ni a watan August da aka yi wannan abin nan zanga-zanga na tsadar rayuwa, ya fito ya ga 'yan Najeriya cewar ya ba da dama na wata 6 wato a shigo da kayayyakin masarufi cikin Najeriya kamar su shinkafa da su kayan abinci da sauransu. Wanda kuma haka ya ce za a yi ne ba tare da an biya duk wani haraji ba ko wani jangali idan za ka shigo da kayan. Ko ka san cewar wannan policy da ya fito ya bayyana bai aiki ba har yau, bai aiki ba. Domin ka duba a yau ma nawa kake sayan shinkafa? Yan Najeriya ma sai ka cike naira 100,000 ka kafin ka saya, ko 95,000. Ta ƙasar wajen yanzu sai ka cike 130,000 zuwa 125,000 kafin ka sayi ta. Kaga bai tasiri ba wannan. Mu abin da muka duba shine da tax reform bill din yana so ya taimaka 'yan Najeriya domin a yi alleviating poverty, wato kuma mu samu tattalin arzikinmu na aljihunmu ya karu ta yadda farashin kaya zai sauka. Shi ne wato a yi exempting kamfanonin da suke sarrafa kayayyakin abinci daga wannan tax reform, kamar yadda ya karkasa daga shekara kaza zuwa shekara kaza za a ƙara zuwa kaza, daga shekara kaza zuwa kaza za a ƙara zuwa kaza. Ai akwai a cikin wannan new tax reform din. Ya kamata a ce kamfanonin da suke sarrafa kayayyakin abinci, shinkafa, fulawa, taliya, semovita da dai sauran irin waɗannan kamfanonin, har da wurin kayayyakin sha na ruwa da sauran wasu abubuwa, ya kamata a ce an fitar da wani tsari wanda su an saukar musu fiye da haka, a ce akalla ba ƙasar ba kada su biya sama da kashi 9 ko 8 na income ɗinsu, ko ba gane ba, haraji. Don me? Ta hanyar haka ne 'yan Najeriya za su samu sauƙi, domin me? Kamfanoni za su ga cewar gwamnati ta janye musu wannan tsabar haraji mai yawa da suke biya.
Su ma za su iya
Saboda haka kaga to ai an yi cost of production ya sauka. Cost of duka cost din ai ana hada shi ne duka akan kowane product.
Hauhawar farashin ke Bari in shigo da comrade cikin wannan zance na haraji.
Yasa hauhawar farashin ke.
Ka ji abin da shi Alhaji Idris yake magana, amma me yasa a madadin gwamnoni su rungumi tsarin a ga kuma yadda za a gyara, sai ya zama ana yi wa 'yan majalisa barazanar rasa kujerunsu idan suka amince da wannan kuduri? Kila ba a kalli Alkhairinsa ba. Me ya kamata? Kamar gwamnonin nan suna kauda laifukansu na taɓuka abin kirki ne wajen gina masana'antu a yankunan, suke mai da laifin kan 'yan majalisa?
To, Malam Umar, ka san aka ce wai a bad worker always blame his tools. Bature ne wannan magana, wai ma'aikacin da bai iya aiki ba a kullum ai kayan aikinsa ne matsala,
kayan aikin ba shi
Matsalarsa,
ba laifinsa ba ne. So magana na gaskiya, kamar yadda dan uwa ya yi magana, idan aka duba su ɓangaren gwamnoni fa, a kullum magana na gaskiya su ne za mu kira ainihin cima zaune da ake magana. Idan ana maganan cima zaune original, to maganan gwamnoni ake yi. Dalilin da ya sa ne wannan maganan ko idan ka duba, Malam Umar, ai wutar ma da ake magana a generator, ai an ba da dama. Yes, an da ba da dama. Ko ba a gyara wani bill da ya tabbatar da cewa kowace jiha za ta iya generating wutanta ba? Akwai wani jiha ƙwaya ɗaya da yake attempt na gina tashar samar da wutar lantarki a jihar a arewa gaba ɗaya, misali zan yi magana. Ba mu da wata Ba mu da wata ba mu da wani magana.
Gaskiya duka na tarayya ne. Ka
Saboda haka kullum su ci ma zaune ne, za su suna zama ne a ofisi su jira a kawo a yi kasafi a abin nan. Saboda haka shi yasa sai suka ga kasafin ba zai zo yadda ake so ba, saboda haka sai ya zama musu babban barazana. Sannan magana na biyu, kusan kamar yadda dan uwa ya magana, wannan lauje da yake cikin naɗi wanda zai shafe su shine ai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Saboda haka sai suka yi amfani da matsalar, maimakon su ce, "Ok, to matsalar yanzu kar maimakon a rushe tsarin gaba ɗaya, muna son a gyara shi ya dawo tsari kaza." Ba shine mafita ba?
Shine.
Matukar za a yi aiki tare, to akwai nasara. Amma in dai har za a ce tsari kawai da tunanina na son kaina ne zan bi a matsayina na shugaba, to for sure ba mu san ranar da za a fita daga irin waɗannan matsalolin ba.
To, Alhaji Idris, kafin mu buɗe layukan waya don ba masu kallon mu damar shigowa, duk da dai ina so in roƙi gafararsu saboda jinkirin buɗe layukan akan kari da muka yi. A jam'iyyar PDP ta sake ɗaga babban taronta wanda zai yanke makomar ita jam'iyyar ga harkar badakalar shugabanci da ake ta yi, wanda hakan kuma ke tsawaita zaman Damagun, wanda ake gani akwai zarge-zarge a kansa da dama wanda ke nuna biyayyarsa ga Wike, a inda ake zargin ma shi shugaba Tinubu da ruwa da tsaki a cikin sauran jam'iyyun domin ya ba kansa damar zarcewa. Ka kalli irin wannan ko zargi ne kawai?
You see, kaga shi al'amarin da aka ce party politics, wato siyasar cikin gida na jam'iyyu daban-daban, dole ne daman ka samu wuta ta rinka kunnowa, ana kashe waccan, waccan tana kullowa. Jam'iyyar PDP lalle tana fuskantar ƙalubale a wannan karan sosai. Dalilin da yasa shine wato masu ƙarfi a ciki guda biyu su ne suke fafatawa.
To, da waye da waye?
Yawwa, wato zaki da damusa ne ake buga.
Atiku Abubakar.
Yawwa, Atiku Abubakar da kuma Wike. Dole dambarwar ba ta wuce wannan tsakanin. Kuma in ka duba a kullum sun raba jama'ar fatin kashi biyu: akwai magoya bayan Atiku Abubakar, akwai magoya bayan shi Nyesom Wike, ministan Federal Capital Territory. To, magana ta gaskiya, in za a duba, yana da kyau PDP su zauna su tsara, su yi wani NEC meeting wanda zai ba su dama idan Damagun nan zai zama musu alkhairi su tabbatar da shi ya zama substantive, bi ma'ana ya zama zaɓaɓɓe, ba wai wanda aka ɗauka aka ɗora ba, tunda yanzu kamar cika liƙa ne, domin a bayan an cire Ayu shine ya samu shigowa wurin nan, ko ba haka ba ne? Aka ba shi domin yana shine mataimaki. To amma idan ka duba a yanzu halin da ake ciki shine shi Damagun yana samun goyon bayan Wike da wasu daga cikin NEC members din. Meanwhile kuma Atiku Abubakar shi ma yana da strongholds ɗinsa wanda su ma suna ganin cewar ai Damagun ma zaman sama akan kujerar wannan yana ƙoƙari ne wajen daƙilewa ita wannan jam'iyya, domin me? A hasashen da ake na 2027 da ake hangowa cewa maybe shugaba Tinubu yana da hannu da tsaki, yana so ya amfani da Wike Don ya rusa jam'iyyar PDP, ya zama ba ta da takamaiman wani ɗan takara kwakwara a 2027, domin ya samu mai wato hayewa ba tare da wani cikas ba. Kafin ni to waɗannan abubuwan da suka sa suke zagayawa a ciki, shi yasa har yanzu ake samun matsalar cece kuce tsakanin camp ɗin Wike da kuma camp ɗin Atiku.
To, bari masu mu je muryoyin masu kallon mu don saboda mu gwama tafiyar a lokaci guda. Ga kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashir, barka da shigowa.
To, Allah zaka daga gina Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
To madalla, barka da shigowa.
To, duk da an suka na lokaci to amma
Eh, shi yasa muka ce a yi mana ahuwa.
Abinda da zan ce a nan, misali zan fara ɗauko daga kan maganan batun mai da kai magana na cewa Dangote ya shigo da wasu ganguna kusan marasa adadi daga ƙasashe. To dama da kullum dai Najeriya ne abin mamaki, abin da muka yi ta fata kuma kullum shugabannin ƙasa muna kallon su kullum suna yawo a jirage, suna tafiya da cewa a zo a saka hannun jari a ƙasansu, ga kuma ɗan ƙasa ya saka dukiyarsa ya samar da abin da ya kamata. Inda gaske ne mu gani a ƙasa, a ce a jajirce a tabbatar da man nan ya wadata, ko naira 200 ya dawo ya ce ya zama haka. To amma an fake da cewa an bashi mai a naira. To mai a naira ai dole a yi za su convert da abin da dala take yi ne. Dala tana naira 1,700, to haka za ka biya a naira. Kaga babu wani saukin da za a samu kenan. Sauki ɗaya ne kawai, shi ba shi daga ganiyar sai ya ji ya nemo dala sannan ya zo bar shi ne saukin kaɗai. Amma kuma ba ma mamakin dan kafin gwamnatin nan ta fita dan mai ya dawo 2,000, 3,000, nan ba abun mamaki ba ne. Allah ya sauwaƙe.
To,
To sai kuma wacce da aka ɗan ya batun maganan jihar Gombe kuma, misali na wannan gine-gine da za a mana na kashe-kashen nan. To lallai yana abu ne mai kyau, amma kuma ba abun da talakawa suke buƙata ba kenan. Saboda abin da talakawa suke buƙata yanzu haka, fadar jihar Gombe in na yi ihu daga nan gidan sarki za a ji ni. Amma kusan sati 3 ba ko ruwan famfo bai leko ba. To kaga ce ruwan famfon nan shi muka fi buƙata misali, saɓanin ire-iren wannan project da ake yi. Sannan batun magana wutar lantarki kuma, kamar yadda ya ce misali zai samar da ko megabyte 100 na ɓangaren sola. To kaga wani abin da ya kamata kowane gwamna a jihar sa ya samar da wutansa domin ya samar da masana'antun da zai samu harajin da suke ta korafi a kai. Da fatan tashi lafiya, na gode.
To Alhaji Bashir, muna godiya saboda yanayin lokacin kuma ga jama'a da dama a kan layi. Assalamu alaikum, sakonka ya iso. Wa alaikum salam.
Baki na muku barka da safiya.
To madalla.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne jihar Kaduna.
To Dan Hausa, barka da shigowa.
To Umar Gombe, ina ta'aziyya Abubakar Ibrahim, Ubangiji Allah ya ji kanshi.
To Allahumma amin. Allahumma amin. Muna godiya sosai.
Alhamdulillah, a gurguje zan ɗauki magana da majalisa ta yi na magana wa'adi guda na shekara 6.
Na'am.
To Umar Gombe, majalisa muna so mu sanar da su ba don Allah suka yi ba.
A'a.
Kuma ba mu suka wa ba. Yawa akwai dalili, don idan da ai in ka kula da yadda suke tafiyar da lamurukansu, da yanzu sun shiga cikin shekara 6 su kansu da sun yarda da abin. Amma an ce shugaban kasa da gwamna kawai, kaga su ba su a ciki, to dole ne su yi fatali da wannan abin. Idan da ayyuka alheri suke gabatarwa a zaman da suke yi, me yasa suke ko da wani lokaci suke ba da dama a ranto kuɗi? Me aka yi?
To amma Dan Hausa, karka mance kuma da cewa dan majalisa bai da wa'adi irin yadda gwamna da shugaban kasa ke da shi.
Na sani Umar Gombe, ko da bai da wa'adi, ai suna jin ciwo a ce an wuce su da kwana guda. Ai tun da su ko je ka kana iya yi iya rayuwa ka yanzu a zaɓe ka, sabanin gwamna da shugaban kasa. Ai ba su so a ce an wuce su da kwana guda. Inda abin ya tafi tare da su, wallahi da su za su hannu kuma da ya tabbata ya zama doka. Mu a nan ƙasar babu masu kashe mu, babu masu gurgurta muka duk lamurkan da muka ɗauko irin 'yan majalisa. Don su sani ba sun yi ne don talakan Najeriya ba. Idan da talakan Najeriya suka yi, ya kamata mu fara gani daga maganar tsaro. Menene suke yi akan maganar tsaro? Don sun je hutu suka dawo, wane ne garin su bai jin itila'in da ya faru, ko ba su damu ba? Kamar yadda na je wata jarida na cewa ana cewa an kashe 'yan Boko Haram 50 a jihar Naija. Wani gari ne aka yi? Kaga in ka kula, a Umar Gombe, duk labari wanda yake sahihi, mu dai a jihar Niger
To ba zai je a wurin jarida ba. Yanzu ka duba mu a nan ga misali a garin da nake, Mariga Local Government, a yan bindiga ga sun tare mota gaba ɗaya, duk mutanen da ke cikin mutum takwas sun kashe su kuma sun kona motar ga. Ban ji jaridar ta ɗauko ta wallafa ba, amma sai dai kawai can wani ƙarshen kurege wanda bai zama gaskiya ba shine za a ɗauko a wallafa. Mu da jihar Neja muna cikin wani halin haula'i. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya samu ita cikin wagga wahala da muke a cikin ta, wanda duniya ba ta sanin duk irin cin mummukin da ake muna. In dai kawai wanda zai jira da ya hito a ce an samu zaman lafiya a jihar Niger. A Kontagora ma kaga nan babu sahiyar da ba a shiga. Yanzu a cikin garin ba sahiyar da ba a shiga na ɗaukar mutane.
To Allah ya kawo mana sauƙi Kontagora akan wannan. Bari mu je ga mai kira na gaba. Muna godiya da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To Dabai, barka da shigowa.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi, Dabai, jihar Katsina. Ina ma bako barka da zuwa.
Eh, baki ne ma yau da mu har guda biyu.
Yawwa, na ji shirin sharhin kanan jaridu, Abubakar Dan Hausa ya soka ga Habu Oga ya Wata kan ni bayanin da zan yi akan magana ma da shi asalin shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba da cewar umarnin cewar a buɗe boda.
haka.
To aini ɗan Najeriya kan ma ya gani, ɗan Najeriya kan ma ya ga ainihin wannan shi ya ga laifin wannan shugaban ƙasan. Ka duba ka gani shugaban ƙasar mu, shugaban ƙasa da ya sauka Muhammadu Buhari, shekarar shi 8 ya kulle wannan boda ɗin. Duk ya zo wani kasa mutanen Najeriya gabaki ɗaya. In akwai wani wanda ya kawo cikas ya zalunci 'yan Najeriya, ba wanda ya wuce shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa wanda ya sauka Muhammadu Buhari.
To.
Kuma ina mai tabbatar maka Umar Gombe yana da hannu dumu-dumu akan cewar an ce a buɗe boda, mutane sa su shigo da kayayyakin nan, kuma aka hana. Saboda shi kowane mutum akwai jini, akwai irin jini a jikin shi, jinin shi tsakanin Allah jinin da ke jikin shi ba an tausaya ma al'umma ba ne kwata-kwata shi Muhammadu Buhari. Ina mai tabbatar Da Muhammadu Buhari ya shekara 8 ya nakasa 'yan uwan shi Katsinawa, Allah kaɗai san iyakansu da waɗanda aka ƙwace ma motoci.
Amma ɗan Katsina ne ai.
Ko ni nan kaina nan an ƙwace motoci fiye da guda huɗu da shinkafa da komai a kanta. Ya nakasa al'umma. Saboda haka duk laifin da kake gani kaka ɗora mu wannan ma gwamnatin laifi, ka liƙa shi zuwa gwamnati, zuwa tsohon gwamnatin Muhammadu Buhari. Ka fahimta kenan ko?
To Allah ya sauwaka.
Shi wannan shugaban kasan ya
Dabai, muna godiya sosai da
abin da ba a yi dan arewa ma in ma yana da tunani.
Dabai, muna godiya sosai.
Hata shi wannan man fetur ɗin nan, Muhammadu Buhari shine ya fara cire mai tallafin man fetur ɗin nan. Don haka duk wani abubuwan da suke faruwa da sahun shi ake takawa. Kullum addu'a da muke yi Allah
To Dabai, muna godiya, sakonka ya isa.
Ina mata tashar Kaftan fatan alheri.
To Allahumma.
Ina mika ta'aziyyar Malam Abubakar da Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya jikan shi, Allah ya sa mutuwa ta
Allahumma Allahumma amin. Allahumma amin.
Lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi.
To muna godiya. Bari in ga watakila za mu ɗau wayar ƙarshe ko na kusa da ƙarshe saboda mu koma ga bakin mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimaki Malam Umar.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To Allahumma amin, muna godiya.
Yawwa, kana magana da Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To Suleiman Magaji, barka da shigowa.
Alhamdulillah, kuma mun ji kanun jaridu, sai dai ba san ko kun karanto jaridu take magana akan ranar yara da kuma ranar TV ta duniya ba.
Eh, ba mu karanta ba, amma dai kamar akwai jaridun da suka ɗauko labarin saboda lokaci ya ƙure mana a yau.
To alhamdulillah, gaskiya ne. To ni zan duba wannan jaridu duk da irin muhimmancin da suke da shi, musamman na shi ranar yara, da in ka duba yadda rayuwar yara take a yau ta zama abun tausayi, musamman 'ya'yan talakawa da ba su da galihu, wato kuma in ka duba irin yadda ke rayuwa a ƙauyuka, musamman in ka duba fannin samun masu da ilimi, wanda shine babban abu mai muhimmanci, wannan sun rasa shi. In ka duba wato fannin maga harkar lafiyar su, wannan ita ma ba ta da inganci. In ka duba duk wani abu da ya shafi rayuwar yara a yau, musamman mu da arewacin Najeriya, wanda duk ya sani ya sani, wanda kuma bai sani sai dai in bai sani ba ko kuma bai son gaskiya. Amma a zahirin gaskiya yadda yara suke a arewacin Najeriya, tsakani da Allah ƙalubale ne ga al'umma, musamman iyaye da kuma harkokin hukumomi wanda Allah ya rataya ma alhaki a kansu.
Gaskiya ne.
Rayuwar yara gaskiya ba ta da daɗi. Duk yadda a celebration na ranar yara ta duniya, tsakanin da Allah duk wanda ya san halin da yaran mu suke a arewacin Najeriya, to mu kan ba wani murna za mu yi ba, sai dai kuka da kira wanda Allah dora mu alhaki su inganta yaran nan Da suka inganta yaransu domin amana da Allah subhanahu wa ta'ala tura masu.
To Suleiman, muna godiya.
Alhamdulillah, mun ji daɗi irin yadda suka fitar da sauran kafafen watsa labarai, suka ilmantar da mu, suka kuma fahimtar da mu, muka san menene muke yi kuma muka san me kanmu. Da haka wannan rana da kuma harkokin talabijin, muna roƙon Allah ya ƙara inganta su, musamman irin su Kaftan, Allah ya ƙara musu.
To Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Aman akan abubuwan da kuke yi.
Allahumma amin.
Allah ya ku tashi lafiya.
To Allahumma amin.
Magaji dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To mazaunin Abuja ko bari mu ɗau kira na ƙarshe a gurguje, kana da minti 1. Wa alaikum salam.
Malam Muhammad Umar Gombe, da kai da baki, barkan ku da aiki.
To barka ka dai.
Barkan mu dai.
Barka ka dai.
Masha Allah, suna na Sale, ina kiran ku ne daga birnin Lagos.
To ya Lagos?
Alhamdulillah, ga mu nan kamar yadda ko ina suke.
To madalla ma Sale, kana da minti 1 saboda yanayin lokaci.
To shaf shaf insha Allah. Zan ɗauki wannan jarida da yan arewa suka sauke shi. ACF ko? Suka sauke shugaban su ko? To gaskiya ni ina gani ba su neman ma arewa, ba su so su neman ma arewa mafita. Domin akwai shugaban wa'ansu yankuna da ake ganin uwansu mutanen su suna yin ta'addanci akan maganganu da bakin su, akan a talauta arewa, akan wargaza arewa, akan cin mutuncin arewa, amma babu ko ɗaya wanda ya ga laifin masu yin haka. To su in dan su suna neman su kawo mutuncin arewa ya dawo, suna yi don mutanen su ne. Wannan mutum bai faɗi abin da ta sauke shi ba, a dawo da shi kan mukaminsa, su neman ma arewa mafita. Ra'ayina kenan, a tashi.
To Alhaji Sale daga Lagos, muna godiya da wannan gudumawa. To a Comrade, bari in fara da kai kafin mu je ga kiraye-kirayen da muka samu. Me zaka ce a gurguje saboda yanayin lokaci?
So a gurguje dai zan yi magana ne akan wannan mai magana na ƙarshe, ko kuma mutum bawan Allah da ya kira daga Neja akan hidiman da ya shafi tsaro.
Oho, eh.
To magana na gaskiya, muna da lapses a wajen isar da saƙonni a musamman kafafen jaridu da suke covering abin da ya shafi hidiman da ya shafi arewa. Magana na gaskiya, wani lokaci abubuwan da yawa za su faru, kamar yadda ya magana, kaga a kowane lokaci yana magana akan ana shiga Kwantagora a ɗauki mutane, ana kashe mutane kamar takwas, Amma ba a covering, sai wani labari wanda idan aka bibiyi labarin, kamar yadda dan uwana ya faɗa nan, wallahi wannan mutumin ba kamata ya a ce an sauke shi ba, kamar yadda wannan mai magana na ƙarshe ya yi.
Amma ba a ruwaito su.
Bai kamata a ce an sauke shi ba, don bai cancanci a sauke shi ba. Yana magana ne da ra'ayinsa, kuma a matsayinsa na mutum, rashin adalci ne ka hana shi bayyana ra'ayinsa.
Kwarai kuwa.
Sai dai a tuhume shi da kuskure a matsayinsa na shugaba, ya yi magana ba da yawun ƙungiya ba.
Freedom of speech.
Wannan tuhumar da za a masa kawai kenan, amma yana da yanci ai, yana da yanci ya bayyana ra'ayinsa, Ya bayyana albarkacin baki.
Faɗin albarkacin baki.
Sannan a gurguje mu shiga Gombe, maganan ruwa. A ranka da idan ka duba arewa gaba ɗaya, zan mata kuɗin goro. Wa'annan mutanen da na kira 'yanci ma zaune gwamnoni, billahi azimi suna missing priorities.
Amma ka ce ba dukansu ba ne.
Majoritin su yanzu kam idan aka yi maganar ruwa da ilimi, malam, a arewa zero.
Zero gaba ɗaya.
Yes, dole ne mu masu wannan kuɗin goro, saboda nuna mun jiha ƙwaya ɗaya wadda za ka shiga ka ce famfon ka za ka buɗe shi awa 24, ka ɗebi ruwa ka rufe, sannan kuma ka je makaranta ka ga makaranta irin wadda ta yi daidai da wannan 21st century da muke ciki.
Alhaji Idris, me za ka ce? Na ga kwamar ya ɗau zafi.
To akwai mutane da sun yi kira, sun yi tattauna abubuwa da yawa. Batun da ya yi magana akan batun tsaro, bari ni in yi magana akan ɗaya daga ciki wanda ya kira daga Daɓe, wanda ke batun kulle boda da Buhari ya yi a lokacin mulkinsa har zuwa yanzu. Wato abin da ke faruwa shine, wato wani lokacin mun yi wa wannan policy na Buhari mummunar fahimta. Akwai ta inda ya taimaka wa Najeriya matuƙa shi wannan rufe boda ɗin da ya yi. Mun san yana da illoli da yawa, domin ya daƙile wasu, kamar yadda shi ya faɗa, shi ma an kama masa kaya, an riƙe masa motoci da sauransu. To amma kar mu manta, ba wata ƙasa da ta taɓa samun ci gaba ta tsaya da kafafunta har sai in ta iya tsayawa da kafafunta ta fannin abin da za ta ci a cikin gida, ta yi shi, ta samar da shi. Shine mataki na farko. Mataki na biyu shine ɓangaren kere-kere, wanda shi ma Ya kamata a ce lokacin da su Janar Buhari yana shugabancin ƙasa suka rufe boda, aka hana shigowa da shinkafa domin mu samu mu iya noma tamu, mu iya sarrafa ta. Kuma gashi an samu ana sarrafa shinkafa mai kyau, kamfanonin mu muna da su yanzu a Najeriya, an samu ci gaba a wannan fannin. Yanzu shinkafar Najeriya akwai wadda ana fitar da ita ƙasar waje, kamar wata shinkafa da ake ce mata Big Bull, wanda ana importing ɗinta ne ma yanzu wasu ƙasashe. In ka je ƙasashe Larabawa da sauran da yawa, za ga ita ake ci saboda kyanta da kuma yadda ake sarrafa ta. Kaga wannan ci gaba ne. To amma a wani wurin mun samu akwai inda su ma suka yi, na sha faɗa irin wannan, me yasa ɓangaren technology ba su yi wa ɓangaren technology na Najeriya irin haka ba? Me yasa har yanzu sai mun je China ko mun sauka wasu ƙasa za a kawo waya wannan da muke amfani da ita? Me yasa ba su kulle ba su ce sai mun iya yin wayar mu ta gida? Me yasa shugaban ƙasa zai siyo jirgi daga wata ƙasa, jirgin ma second hand ko third hand? Me yasa ba zai ce ba shugaban ƙasa ba zai sake hawa jirgin wata ƙasa ba sai na Najeriya, sai wanda aka kera a Najeriya? Me yasa shugaban ƙasa ba zai sayi mota wadda aka kera a Najeriya ba? Sai a rufe bodar gaba ɗaya inda da gaske ake so a yi.
Amma ba abinci kaɗai.
Ba abinci kaɗai ba, wannan an yi one side ne. Amma shugaban kasa kana hawa motar ƙasar wata kasa, yan majalisu ana so musu mota daga wata kasa, bayan a Najeriya muna da FAAN a nan da yanzu ba ta aiki, muna da kamfanin Volkswagen a Lagos yanzu baya aiki, ya isin ma ba ƙasar, muna da kamfanin Dunlop da suke yin taya, muna da Michelin, ga Ajaokuta kun bar shi ya mutu. Ajaokutan nan, shekarar da shugaban kasa marigayi Shehu Shagari ya assasa a sashin gina ta 1982, a wannan shekarar ƙasar Indiya, shugaban ƙasar Indiya a wannan watan suka kafa wani kamfani su ma na wato sarrafa karafuna, wato steel company irin na Ajaokuta. Yanzu wannan kamfanin, a maganar da ake a yau nan, a cikin kamfanin za ka iya tafiya daga nan sai ka yi tafiyar kilomita 60 a cikin kamfanin saboda expansion na ci gaba da suke ta samu, ci gaba da ake ta samu. Yanzu mu Ajaokuta yana na inda yake har yau.
Ga keke NAPEP ɗin nan duk daga inda
Duk daga inda ake kawo. Tata ɗin nan da ake magana, Tata a India yana ɗaya daga cikin kamfanonin mills da aka kafa su lokaci guda da Ajaokuta mu. Ka fahimce ni? Amma yau Tata, magana da ake, yana ɗaya daga cikin steel mill running companies a duniya wanda ake ji da shi.
Gaskiya ne.
Amma mu namu yana a koma baya. To saboda haka na san ba lokaci, amma abin da nake so in duba mana shine mun samu self sufficiency ta fannin sarrafawa wajen kayan abinci kamar su shinkafa da sauransu. Border closing of border yana da muhimmanci kuma yana da bashi da muhimmanci a wani wuri. Mu mun sani yayi wa arewa, tattalin arzikin arewa illa da yawa.
Amma akwai alfanu.
Eh, amma kuma ya kawo alfanu ta wani fanni. Saboda haka ba wai ko da za mu dubi illolin Buhari kaɗai ba ne, ya kamata mu duba wani fannin inda in an samu alkhairi ko kaɗan ne, ya kamata mu duba.
To muna godiya saboda yanayin lokaci, muna godiya ƙwarai da wannan guduma da kuka ba mu a cikin shirin. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin bakin namu, wato Alhaji Idris Abdulaziz mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma Comrade Aliyu Hassan wanda yake shi ma matashin dan gwagwarmaya ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A madadin ku da kuka bugo daga bangarori da sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa, sai kuma Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson da Vivian suka sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da Rabiu Kaura da muka gudanar da shirin muke cewa mu haɗu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Masu.